Tarihin kafuwar Katsina. Asalin kafuwar Katsina daga littafin Tarihin Katsina. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, godiya ta tabbata ga sarkin sarakuna. Tabbas wannan ne tarihin wannan shahararren birnin mai suna Katsina tun daga kafuwarsa har kawo yanzu. Sannan wasu masanan tarihin sun ruwaito cewa tsohon birnin ya gabaci Adamus ne, an ce wai shahararren sarki ne da aka taɓa yi a ƙasar Hausa da shekaru 4. Sannan masana sun tafi akan cewa Bagani Jargo, wanda ya gina ganuwar birnin, ya sarauci Katsina tare da zuri'arsa har tsawon shekaru 350 kafin zuwan Sana'u, wanda a zamaninsa ne Musulunci ya shigo Katsina, wanda ya ɗauki gabatar sarautar birnin. To amma Sana'u da Bagawu da Katsina sun kasance shahararrun 'ya'yan ɓawo ne, kuma sun wanzu a mulkin Katsina na tsawon lokaci, sun yi mulki na tsawon shekaru 900. Daga nan sai Muhammadu Janhazo da shi da zuri'arsa suka shimfiɗa mulki na tsawon shekaru 220. Sannan har ila yau an ruwaito cewa Tsakar Rana ya shafe shekaru 57. Masani Dr. Yusuf Bala Usman ya ambace shi a matsayin sarki na bakwai, ya yi sarauta a wuraren 1767 zuwa 68. Sannan ya ba wa ɗansa mulkin, sunansa Wari Mai Kyari, wanda ya shafe shekaru 13 yana sarauta. Ya mulki Katsina daga 1649 zuwa 1660. A zamanin mulkinsa ne ya yaƙi Kano. Abdullahi yana sarautarta. An ce sai da ya taɓa rarakar Kanawa har sai da tuke da su zuwa ƙofar Kansakali ta birnin Kano, sannan ya juyo. Sannan ya miƙa mulki ga Gima, daga nan ne shi ma ya shafe shekaru 35 yana sarauta. Daga nan sai Agwaragi ya karɓa, wanda ya mulki tsawon shekaru 42. An ce shi ne Sarkin Katsina na takwas, ya yi mulki a wajajen 1778 zuwa 96. Tarihi ya kiyaye cewa Agwaragi shahararren sarki ne, a zamaninsa ne Katsina ta ƙwaci wata takobi daga hannun Sarkin Gobir a zamanin da ake Karambatta, wato yaƙi tsakanin Katsinawa da Gobirawa. Sunan takobin Bibi. Har yanzu nasarar Katsinawa a kan Gobirawa na ɗaya daga ababen alfaharin Katsinawa. Daga shi sai Gozo, marubutan tarihi sun ce ya shafe shekaru 37 yana sarauta. Sauran shekaru ukun da suka rage ne sarakuna irin su Muhammad Al-Zahid, wanda bai jima a kan sarauta ba, ya nesanta kansa daga abubuwan duniya, wanda daga ƙarshe ya yanke shawarar yin murabus daga sarauta. Hakan ya sa ake masa laƙabi da Al-Zahid, wato mai gudun duniya. Akwai da yawa waɗanda muka manta sunayensu tare da lokutan da suka yi mulki kafin tuƙewarsu zuwa ga Malam Umar, Umarun Dallaje, wanda ya kafa tutar Shehu Usman a Katsina. Kuma a zamaninsa ne aka wallafa shahararren littafin tarihin Katsina, wato 1807 to 1835. Asalin sunan Katsina. Labari mafi inganci shine sunan tsohon birnin Katsina shine Durbi ta Kusheyi, sunan mutanenta kuma Durbawa. Amma wasu na cewa asalin Durbawa Maguzawa ne, tsatson mutanen Kano da Kwatarkwashi, duba da kaburburansu da aka samu masu tsayi kamar falwaya. Sai dai waɗansu na cewa asalinsu Mallawa ne, daga Mali suke. Da akwai mabambantan ra'ayoyi dangane da asali inda aka samo sunan Katsina. Ra'ayi na farko na cewa an samo sunan ne a zamanin Sarki Muhammadu Korawo, a lokacin da ya sanya Wani makusancinsa mai suna Katsina ya ringa duba yadda ake gina ganuwar birnin a madadinsa. Ra'ayi na biyu aka ce sunan Katsina ya samo asali ne daga sunan wata mace mai suna matar sarki wacce sunanta Kasi. Ta fito ne daga Durbawa, mazauniyar birnin na farko. An ce ta bar tsohon garin Katsina ne zuwa inda sabon birnin yake a lokacin yana matsayin ƙaramin ƙauye ba tare da an sani ba. Da aka bazama neman ta sai aka riske ta, shi ne mazauna garin suke cewa ai ga Katsi na nan. A ra'ayi na uku kuwa cewa suka yi sunan Katsina ya samo ne daga wani sarki da aka taɓa yi mai suna Katsina ɗan Ɓawo. Amma marubuci Tijjani Lawal Ingawa ya ce Sarki Katsina ɗan Kumayo ne a wani rubutunsa. Wannan dai shine tarihin Katsina. Ku taɓa mana subscribe sannan ku yi mana like na bidiyo namu. Mun gode.